Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah. Za gani ga gaba bakwai baya bakwai, wato a Bahagon Mai Maciji kamar da kuke lo. A gaba bakwai baya bakwai, kai ma ga kana ganka ka ziyara kan Dutsen Dala. Da farko me ya baka sha'awa ka zo kan Dutsen Dala?
Allah kawai ba abun al'ada ce, duk shekara dama mun saba zuwa tun muna yara, iyayenmu suna zuwa nan. Shine zuwa girma na ni ma na ce bari in zo in dan yi nishaɗi in koma.
To gaba bakwai baya bakwai, mutane suna ta kira da cewa ka daina dambe, ka daina dambe. Wai da gaske ne koya abin yake?
Wallahi Allah na dai dan na daga abuwa ne kawai.
Ka tafi hutu.
Eh, saboda kasuwa babata ta nuna kawai na haƙuri.
Eh.
Haka haka zan daina in Allah ya so.
Eh, wato kai ma dai saboda kana bin magana iyayenka shi zaka ke so ka hakura da damban gabaki ɗaya, kana dai dan janye masa kaba a hankali a hankali.
In Allah ya so ya
To ga ka taso kuma Ebola wanda ya ɗauki kayansa ya baka a hannu, kuma ka fara ƙoƙari duk duniya wanda take gani da ƙoƙari da kake, kuma yanzu gashi ana ganin lokaci guda za a ga ka janye ka daina wannan wasa. Ya kake ganin masoyanka za su ji daɗi a ransu ko kuma da rashin jin daɗin su?
A masoya na za su ji daɗi akan na daina, in dai na samu kasuwar da nake, tunda kasuwanci nake yi. Akwai wanda za su ji daɗi ko da za su shigo ba za su ga dambe na ba, ba za su ji daɗi ba. Amma ina ba mai ba su haƙuri su gaba da muna addu'a kawai Allah ya tsayar da mu a wajen kasuwancin mu.
To shikenan, mun gode gaba bakwai baya bakwai da wannan tattaunawa. Ka samu ne? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a yau muna Takutaha, Allah ya kamu kamar yadda kuka sani muna program na tambayoyi akan titi. Gani ga wani bawan Allah, malam ya suna malamin?
Sunana Jamilu Dala.
A Jamilu Dala, muna da tambayoyi kamar guda biyu zuwa guda uku.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da farko dai muna ce yan uwa musulmi murnar zagayowar watan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda ya kalli yadda Kano take a yau ya ga yadda ta cika. A gari ne da ake tabbatar maka da cewar gari ne na masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manewa dukkanin yan uwanmu musulmai barka da zagayowar wannan wata, kuma Allah ya ƙara maimaita mana.
Wani abu ne naka, wannan abun kafin ka amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi.
To, ka yi min wannan tambayar sadali ka tarar da ni a hanya.
Eh.
To, amma dai ban sani ba ko zan iya amsa ta.
Na'am.
Ɗaya zan yi ko biyu ko kuma daga ɗaya kawai ake so?
Eh, yanzu dai ka amsa mana wannan tukuna. Mun ji ka iya amsawa.
Ɗan ƙara maimaita ta mutu.
Eh, wani abu ne naka. Wannan abun naka kafin ka yi amfani da shi a kullum mutane sun riga ka amfani da shi.
Gaskiya hali ne.
Eh, to a ina ji a nan dai ka faɗi, Malam Jamilu.
To, ina godiya.
Eh, baka ci wannan tambaya ba.
To, salamu
A yau duba da cewa mun ga Takutaha ce inda jama'a suke ta murna da nuna farin ciki ga wannan rana ta suna shugaba sallallahu alaihi wasallama. Me ya burge ka?
Wallahi ba abin da yake burge ni a jihar Kano irin yadda za a nuna, za ka ga tsantsar masoya manzon Allah. Yanzu ka kalla yadda mutane suke fitowa, mata da maza, suna nuna shauki da ƙauna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin yana matuƙar burge ni. Wasu suka faɗa ma daga inda suka taho abin zai baka mamaki. Wasu daga nisan duniya za su zo kawai Kano. Sun san a Kano ne kaɗai ake irin wannan taro na murna na haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da yake faranta min rai sama da wannan. Wannan abin yana matuƙar faranta min rai sosai da sosai.
Masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, kamar yadda kuke kallo muna dai a cikin wannan gari a na jihar Kano kamar yadda kuke kallo. A yanzu akwai wani bawan Allah wanda muke tare da shi. Malam, ya sunanka?
Sunana Nura Isa Muhammad Gobirawa.
To Malam Nura Isa, abu na farko da za mu ce kamar yau rana muna rana Takutaha, ga jama'a inda suke ta nuna murna da farin ciki ga wannan rana ta sunan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Me ya burge ka a wannan rana?
Alhamdulillahi, muna gode wa Allah da ya samar mana da wannan babban bawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wato abin da yake burge ni da irin wannan rana idan ta zagayo shine lokacin da za ka ga mutane sun fito suna dafifi wajen nuna ƙauna da soyayya ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sha'irai manya, yara manya, tsofaffi, kowa da kowa ya fito. Kowa ba ya fito ba ne don neman duniya, a'a, kawai ƙoƙarinsa Allah da Annabi su karɓi abin da ya aiwatar a wannan rana. Wannan shine abin da yake matuƙar burge ni. Da ko ina za a ga ana ta hada-hada, Wasu ana kawo abinci ana ci, wasu kaji, wasu nama da sauran abubuwa. Alhamdulillah, wannan abu yana matuƙar burge ni, yana nishaɗantar da ni.
Malam Nura, a ƙarshe muna da tambaya guda ɗaya wacce za mu yi maka. A tambayar mu ita ce, abu ne a jikin mutum. Wannan abun a jikin mutum, kamar mu ce gashi baka son abun kuma baka so a taɓa shi. Wannan abu ne?
To, wannan tambaya ba zan san amsar ta ba, sai dai abin da ka faɗa. Ban san me amsar wannan tambaya ba.
Baka sani ba, ka faɗi kenan?
Na faɗi.
To masu kallon da sauraron mu dai a wannan lokaci, kun ji Muhammad Nura inda ya riga a wannan tambaya bai yi nasara ba, shi ma ya riga ya faɗa a wannan tambaya. Mun shiga shot ɗin ko ya ɗan matso ɗan matso haka. Ya yi haka? To bismillah, play. Aha. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu dai har yanzu muna kan wannan titi na Gwammaja, wato kona gidan malam, kamar yadda kuka saba kuke kallo a wannan lokaci. Malam, ya suna malamin?
Sunana Aminu Abubakar.
Malam Aminu Abubakar, gashi alhamdulillah yau muna ranar Takutaha, kuma ga jama'a inda ake ta murna da wannan ranar suna ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Me ya burge ka a wannan rana?
Gaskiya na shauƙantu da wannan rana sakamakon yadda na ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta ina, kudu da arewa, ko ina fasowa suke. Gaskiya na ji daɗin wannan abu, kuma ina ƙara tsokaci da irin wasu jihohi gabaki ɗaya wanda ba sa ɗabbaka wannan rana ta haihuwa ko kuma ta suna haka. Ina mai ba su shawara da su ɗabbaka wannan rana, mu samu albarka wannan abin gabaki ɗaya. Allah ya taimake mu.
Amin. To Malam Aminu, a ƙarshe muna da wata tambaya guda ɗaya.
Na'am.
Za ka iya gaya mana, akwai wani abu ne naka.
Na'am.
Wannan abun naka kullum kafin ka yi amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi. Wani abu ne?
Wani abu ne nawa.
Naka ne abun.
Eh.
Amma kuma kafin kai kai amfani da shi sai kullum mutane sai sun riga ka yin amfani da shi. Ka kasa? Malam Aminu?
Gaskiya na kasa.
Okay. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, har yanzu muna kan wannan titi na Gwammaja kamar yadda kuke kallo. Da farko ya suna malamin?
Suna na Kabiru.
Malam Kabiru, a gashi yau muna wannan rana ta Takutaha wacce Allah ya kamu, kuma ga al'umma suna ta murna da wannan rana ta suna na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Me ya burge ka a wannan rana?
Gaskiya dai irin ta na ga ana hidima ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana murna, ana waƙe-waƙe, ana yabo-yabo, ana jin daɗi, ana rabon abinci, ana sadaka kuma. Ana zuwa a ziyara, ana ganin yan uwa.
Ana ganin yan uwa.
Ana sada zumunta.
Ya burge ka sosai.
Gaskiya burge sosai.
To wala Aminu, akwai tambaya guda ɗaya ta ƙarshe wacce muke da ita.
Allah ya
Za ka iya gaya mana? Abu ne naka. Wannan abun naka kullum kafin ka yi amfani da shi mutane sai sun riga ka amfani da shi. Wani abu ne?
Wannan wani abu
Eh. Ko ka abun nan ne? To eh malam.
Gaskiya ne.
Ka kasa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallon mu har yanzu dai muna Gwammaja, wato kwana gidan malam, kamar yadda kuke kallo a wannan rana. Da farko za ku gani ga wani bawan Allah shi ma mai hoto, in ce kuma dan uwa malam, ya suna malamin?
Sunana Inusa Abubakar, wanda ake kira Kauɗi Foto.
To Malam Inusa Abubakar, alhamdulillah kamar wannan rana wadda muke Takutaha, wanda muka ga al'umma da yawa kowa yana fitowa yana ta farin ciki da murna ta sunan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Me ya faranta maka rai a wannan rana?
Eh, babu rigima, babu tashin hankali, kowa ya fito a nitse, kowa tafiya yake yi inda ya sa ransa yake, inda zai ga, kuma muna fatan a yi lafiya a gama lafiya.
Na'am. To Malam Yunusa, a ƙarshe muna da tambaya guda ɗaya. A ƙarshe muna da tambaya guda ɗaya. Wannan tambaya da za mu yi ita ce, Malam Yunusa zai gaya mana wannan abu ne naka, wannan abun naka kullum kafin ka yi amfani da shi amma mutane sun riga ka amfani da shi.
Kullum kai?
Abin ne naka, amma kai kanka kafin ka yi amfani da shi kuma mutane suna riga ka amfanuwa da shi. Wani abu ne wannan?
Shine hali.
A Malam Yunusa, ba ina ji a nan baka ci wannan tambayar ba.
To hali ne mana.
A'a, to hali naka ne.
Eh mana.
To wanne ya za a yi mutum ya riga ka amfani da halinka?
Eh to ai kana kyautawa.
A to ai ya zama ba naka ba kenan.
Naka ne mana.
Abu naka ka dai Malam Yunusa dai ka dai fara cikin wani tambaya. Sabo kasa? To yawa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum
Masu kallon mu, alhamdulillah kamar yadda kuke kallo har yanzu muna Gwammaja kwanan gidan malam, wato kamar yadda kuke kallo a wannan rana. Gani ga wannan bawan Allah, da farko ya suna malamin?
Gambo Umar, direban Malam Aminu Kano.
Malam Aminu Kano wanda ake ji dan siyasa.
Wanda ƙwarai kuwa.
Eh. To Malam Gambo Umar, gashi Allah ya nuna mana yau muna takuta ha wanda ga jama'a da yawa sun fito, kowa yana murna da farin ciki a wannan rana. Me ya burge ka a wannan rana?
Wannan babban abin da ya burge ni, dan adam da ya fito Kano garin manzon Allah ne
sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
Mun daɗa nuna wa al'ummar duniya baki ɗaya muna tare da manzon Allah
sallallahu alaihi wasallama. Malam Gambo, a ƙarshe muna da tambaya guda ɗaya. Wai tambayar mu ita ce, wai abu ne naka. Wannan abun naka kuma kullum kafin kai amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi. Wai wannan abun abu ne?
Abu ne nawa.
Naka ne abun.
Eh, kafin
kuma kullum ka kai kafin kai amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi.
To wannan shine babban lazimi kenan.
A'a Malam Gambo, ka dai tuna dai sosai. Naka ne abun ba, ai lazimi kaga ba kai kaɗai kake da shi ba.
Yawwa.
Kowa yana yi, ko? Wannan abun naka ne. Naka ne, mallakin ka ne. Amma kai kanka kafin ka amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi.
To shi ma babban wannan ai farin ciki kenan da haihuwar manzon
Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai da kowa da yana da ita. Malam Gambo, mun gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kalmar da sauraron mu, alhamdulillah har yanzu dai muna wato Gwammaja kwana gidan malam, wato opposite Mambayya House, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Da farko yanzu muna tare da, ya suna malamin?
Sunana Abubakar Ahmad, ko ka ce mai dawo mai hoto.
To Malam Abubakar Ahmad mai dawa mai hoto ga baki ɗaya a wannan lokaci. A yau gashi Allah ya kawo muna takuta ha, kuma alhamdulillah kamar yadda yan uwa da yawa mutane kowa yake ta nuna farin cikinsa da fitowa yana nuna ranar suna ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Me ya burge ka a wannan rana?
Abin da ya burge ni a wannan rana shine na ga al'umma ga suna ta fitowa, suna ta fitowa. Kowanne yana nuna farin cikinsa ga haihuwar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba tashin hankali, ba fitina, kowa uzurinsa yake. Shine abin da ya burge ni.
Gaskiya ne. To Malam Abubakar, a ƙarshe muna da tambaya guda ɗaya. Wai aka ce abu ne naka. Wannan abun naka kullum kafin ka yi amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi. Wannan abu ne.
Sunana ne.
Ai Malam Abu, a gurguje har ka ce ka doke wannan amsa. Har ka ba da wannan amsa tambaya. Za mu iya ƙara ma guda ɗaya?
Ha to ai ban mana.
To Malam Abu, abu ne a jikinka. Wannan abun gashi a jikinka yake. Kuma baka son sa. Kuma baka so a taba shi, wannan abu ne.
Ba na son sa kuma ba na
Baka son sa kuma baka so a taba shi.
To in ba kai shi ba akwai wani abu?
A ba wannan dai Malam Abu ka ci ɗaya ka faɗi ɗaya.
To
Malam Abubakar, mun gode Allah, mun gode Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kalmar sauraron mu, alhamdulillah har yanzu muna wannan titi na Gwammaja, wato kwana gidan malam. Kamar yadda kuke kallon mu dai muna ci gaba da wannan program a wannan rana. A yau muna takuta ha, da farko ya suna malamin?
Sunana Sani Suleiman Yusuf, wanda aka fi sani da Sani Solari.
To Malam Sani Suleiman Yusuf wanda aka fi sani da Solari. Gashi Allah ya kama wannan rana yau takuta ha, kuma ga al'umma da yawa sun fito suna ta farin ciki da wannan rana, ana ta amma me ya faranta ma da kai a wannan rana?
Gaskiya abin da ya faranta mun rai a wannan rana, inda jama'a za a ga ana ta kai kawo kamar ma ta wuce ma sallah. Kullum duk shekara abin ƙara haɓaka shi ake, ƙara buɗa shi ake. Nan za a ga jama'a ana ta hidindimu, ana ta abubuwa. To ni abin da ya fi bani sha'awa, ya fi bani nishaɗi kenan a kai.
Malam Salisu,
kowace unguwa ana ta wucewa, za a ga 'yan wancan unguwa ana nishaɗi, za a ga 'yan wancan ana kiɗa, 'yan wancan ana waya, duk dai da sauransu ne. Gaskiya majority abin da ya fi bani nishaɗi kenan. Sannan mu ma an jima ta mu unguwa za mu zo mu zauna, za mu yi namu nishaɗin insha Allah rabbi, abin da ya bani nishaɗi.
To Malam Salisu, a ƙarshe muna da tambaya guda ɗaya. Tambayar ita ce, abu ne naka. Wannan abun naka kullum kafin ka yi amfani da shi amma mutane suna riga ka amfani da shi. Wai wannan abu ne?
To, ga dai malamai na nan dai sai mu.
A kai akan kanka muke tukun. Naka ne ai abun, ba na malamin ka ba ne. Naka ne abun, amma kullum kai kafin ka yi amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi, wani abu ne?
To arzikin ka.
A to ba zalin dai, mun gode, Allah saka. Ka faɗi da ka ci wannan tambayar da mun ƙara ma wata.
A'a to.
Ni ba gidan a bayan saka. Yawa ka fara ko? To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu, har yanzu muna Gwammaja, wato kona gidan malam Mambayya House. Da farko ya suna malamin?
Sunana Malam Abdullahi.
Malam Abdullahi, gashi Allah ya kama wannan rana ta takuta ha, wanda jama'a sun fito, kowa yana murna da wannan rana ta suna shugaba sallallahu alaihi wasallam. Me ya burge ka wannan rana?
Hai.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode ma, Allah na gode ma. Kuma Allah ya kawo mana sassaucin rayuwa. Kaji duk yau duk da ake shiga, wallahi baka ga dan adam inda ya fito ba, kamar ma yau aka fara takuta a Kano haka dan adam ya fito.
Gaskiya ne.
Wasu suna tunanin an ga kangen rayuwa kamar ba za a fito haka ba.
Na'am.
To na rantse da Allah, yanda ake yi haka ake, ba a fasa ba. Tun kakannin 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 mu muka ga ana yi wa ma'aiki Mu ma muka taso muka dora, tun kakannin kakanni ake wannan.
Gaskiya ne.
To Ubangiji Allah ya sa a dace, Allah mai da kowa gida lafiya.
Amin, amin.
Allah mai da kowa gida lafiya. Kuma Allah ka ƙara mana soyayya Annabi
Amin, amin. Sallallahu alaihi wasallam. Malam sallallahu alaihi wasallam. Malam Salisu, a ƙarshe muna da tambaya guda ɗaya. Wai aka ce abu ne naka, amma wannan abun naka kullum kafin kai amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi. Wai wannan abun wani abu ne?
Kai, ai to shugaba ne manzon
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Shine.
Tunda dama naka ne.
Namun Kowa ne.
Kowa ne. Eh, gaskiya ne. Kawai wani abu da taka ita ma ta shigo ciki.
To, ka Alhamdulillah.
Kuma abu yayi daidai da abin da ka faɗa. To mun gode, Allah saka da To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin sabida.
Masu kallon mu da sauraron mu, har yanzu muna kan wannan jakin na Gwammaja kwana gidan Malam Aminu Kano a wannan lokaci. Da farko yanzu muna tare da, ya suna malamin?
Muhammad Kamilu.
Muhammad Kamilu, alhamdulillah, ga shi yau Allah nuna mana wannan rana ta takuta ha, kuma yadda ma al'umma da yawa suka fito suna ta nuna farin cikin su da wannan rana. Me ya burge ka a wannan rana?
Abin da ya burge ni yana da yawa.
Gaskiya ne.
Na farko shigowa ta magarin lafiya. Sannan kuma da mutane da na gani sun yi ado, sun yi kwalliya, duka duka abu ɗaya ne tara shi ne manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallama, gaskiya ne. Kai kana wani gari?
Ina Kura Local Government.
Kana gari kuma ko saboda murnar takuta Allah ya saka shigo cikin birni ka ga yadda ake taro da al'umma a wannan lokaci.
Kwarai da gaske.
Kuma a ƙarshe Malam Salisu kace ko?
Kamilu.
Malam Saminu, muna da tambaya guda ɗaya.
Allah sa na
Abu ne naka. Wannan abun naka kullum kafin ka yi amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi, wannan abu ne?
Abu ne naka.
Naka ne abun, eh. Amma kullum kai kafin ka yi amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi. Wannan abun wani abu ne?
To
Naka ne.
Na'am.
Mallakin ka ne, amma kuma kai kanka kafin ka amfani da shi wasu sun riga ka amfani da shi.
Lafiya.
Na?
Lafiya.
A to ai lafiya kuma taka wani zai ma amfani da ita? Ka ga bai yi ba ko?
Assalamu alaikum, da gida muna lafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Yau ya kaji da wannan rana ta
Da farko dai wato sunana Ismail Aminu Gwammaja, wato ina zaune a nan Mumbai House a kusa da gidan Malam Aminu Kano, nan ne adres ɗina. Wato wannan rana ta takuta wato rana ce wadda muke alfahari da ita, muke ta ƙoƙarin ta zo muna raye, domin ni a rayuwata ma bana ɗinkin sallah sai na takuta gaskiya. Eh, to wannan shine farkon abin da zan fara cewa a wannan rana mai albarka.
Masha Allah, to wani kira ga kai ga al'ummar musulmi na duniya gaba ɗaya dangane da muhimmanci, kima da darajar wannan rana da muke ciki?
Kai, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. Wato abin da nake so ne kira ga al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, wato wannan rana yana da kyau a aje duk wasu ayyuka da ake yi, kowa ya zauna a gida ya kuma yi abinci kamar yadda yake abincin sallah, ya gayyaci abokanai da 'yan uwa domin taya murna da zagayowar haihuwar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man faraha bina farihna bihi, wanda duk ya farin ciki da mu, mu ma za mu yi farin ciki da shi. Dan haka dole ina kira ga al'ummar musulmin duniya mu duba zuwa wannan bawan Allah, wato shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen bayin Allah gaba ɗaya. Mu tsaya duk da ayyukan da muke idan wannan ranar ta zo. Ina kira ga al'ummar musulmin duniya su mai da hankali akan haka. Kuma zan ina amfani da wannan dama da in yi wa musulmin duniya bishara da cewa wato a wannan daidai wannan lokaci, ko kai mai tambaya ta baka sani ba, ina so zan gaya ma wani abin farin ciki da ya same ni a wannan rana mai albarka. Wato 12 ga watan Rabi'u Awwal aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ni ma Allah ya bani kyauta ta ɗa, wato wanda na same shi a wannan daidai wannan rana, wanda ba zan taɓa manta da wannan ranar ba, saboda ina ta ƙoƙarin ta zo, kuma gashi ta zo a kaina, na samu ɗa wato wanda Allah ya mun albarka ya bani shi a wannan rana, kuma yau ake sunansa.
To masha Allah.
Sunansa Muhammad Al-Amin.
Masha Allah, alhamdulillah. Saboda farin cikin wannan rana, ina son dan yi maka wata karamar tambaya saboda nishaɗin zuciyarka.
Na'am.
Akwai wani abu da kake da shi wanda naka ne, mallakin ka ne.
Na'am.
Amma kullum rana mutane suna riga ka fara amfanar wannan abu. Wai shin wani abu ne wannan ne?
To, Nawa ne.
Shi dai naka ne wannan abu, Mallakin ka ne na kanka na.
To amma kuma mutane
Mutane su suke fara amfani da shi kafin kai amfani da shi.
Na'am. To ai ina ga bai wuce watakila tunda ni a malamin islamiyya ne, watakila ana iya amfana ta yaro ya tashi da asuba don yi sallah asuba ma, watakila yaran da na koya wa alwala ko tsarki suna riga na amfana ma wani lokacin irin wannan zan iya tuna kamar haka a daidai wannan gaba.
To masha Allah, duk da dai baka canka ba amma kayi ƙoƙari.
Eh, na'am.
Ka ɗau hanya sosai, godiya muke.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Allah ya maimaita mana.
To masu kallon mu dai kamar yadda kuke kallo, ga mu a kan Dala, kuma yadda kuke ganin jama'a kowa nan sauka ne ake yi a ɓangaren wurin Dala wanda ake hawa kan wannan dutse mai dimbin tarihi, a wato Dala kenan, kan dutsen Dala. Saboda haka ga jama'a nan dai sauka ke ta yi, ga kuma na hawowa can suna dako su ma wanda za a ba su dama su hau kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Saboda haka ku biyo mu dai, muna tare da ku a wannan lokaci. Za ku ji ina ta haki. Wallahi hawa ne wannan, ban san haka take da wahala hawa ba. Ni ma har yanzu haki nake yi, na hawo na kasa koma sama. To ga kuma dai bayan Allah nan kowa na ta saukowa a wannan guri kamar yadda kuke kallo. Yauwa, kowa da kowa ya hawo kan wannan dutse na Dala a amu. To a taba a hankali ne. Eh, gashi nan ana ta tafiya, ana sakowa, ana ba da hannu. Ok, ka fara? To masu kallon mu, alhamdulillahi, kamar yadda kuke kallo muke muku bayani dalla-dalla a wannan lokaci. Ga ma akan dutsen Dala, wannan dutse mai dimbin tarihi a dutsen Dala. Kuma kamar yadda kuke kallon jama'a inda suke ta Safa da Marwa suke hawowa, wasu suna sauka. Ku ni kaina za ku ji ina ta haki akan wannan dutse da na hawo. Yanzu na san bana training, saboda daga hawowa nan dutse har yanzu na kasa yin sama, kuma ni ban koma ƙasa ba saboda gajiya, duk ƙafafuwa na sun rirriƙe. Amma na tsaya dai ina hutawa kafin Allah ya sa da ni da abokin aiki na Malam Yusuf wanda za mu hau mu ƙarasa kan wannan dutse kuma mu ɗauki program a wannan lokaci. Saboda haka ku biyo mu sannan a hankali, insha Allah rabbi za mu kawo muku sauran mutane wanda suke hawowa kan wannan dutse da kuma wanda suke sauka kuke kallon sa a wannan lokaci. Ni na dai naku Musbahu Kano tare da abokin aiki na wato Yusuf wanda muke tare da shi a wannan kan dutse na Dala kamar yadda kuke kallo. Saboda hakan Allah da yanzu ma za ku ji aboki na shi ma zai fito dan tattauna a cikin kan wannan dutse kafin mu hau sama mu kawo muku program ɗin da za mu kawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Sana a wannan tasha tamu mai suna Al'ummar mu TV muke mutuƙa farin cikin gabatar muku da wannan shiri na musamman. Yau take ranar Takuta, ranar tunawa da suna da aka yi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda a yanzu kai tsaye muka kawo ziyara nan kan dutsen Dala, inda kamar yadda kuke gani al'umma ce ba adadi, wasu na hawa wasu na sauka don nuna farin cikinsu ga wannan rana da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda muke a wannan guri tare da abokin aiki na Ali Musbahu, wato Musbahu YouTube, Musbahu Kano, wanda muke gabatar da wannan al'amari mai matuƙar daɗi da muhimmanci. Mune wa kowa da kowa fatan alkhairi, muna fatan hau lafiya kuma a sauka lafiya a wannan tsari da ake ciki. Muna godiya. Salamu alaikum.
Okay, ci gaba da
Bayana bayana bayana. Kana yi ina ko zan bi ka da bidiyon. Haka za
Eh, zan shiga ciki can ina yi. Kana ɗauko ni? To masu kallon mu, bari je dai ina bayani. Kaɗan gyara kaɗan. Ya haƙuri ba. Ya Allah, kai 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 kai. To masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda muke muku bayani cewa mun hau kan wannan dutse na Dala, kuma kamar yadda kuke kallon jama'a ga sunan bila adadin, wanda kowa da kowa ya ziyarci kan wannan dutse, wanda kowa ke tuna da wannan rana ta suna shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gashi nan kowa yana murna da farin ciki da wannan rana, kuma ya hau kan wannan dutse wanda shi ma dan ya a tarihi ya kafa a tarihi ya hau kan wannan dutse. Saboda haka wannan dutse da kuka gani gashi nan jama'a bila adadin, kowa yana murna da farin ciki. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe, insha Allah rabbi za mu dinga kawo muku program kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To har ila yau dai masu kallon mu, alhamdulillahi, kamar yadda muke ƙara nuna muku, muna kan dai wannan dutse na Dala, kuma inda kuke kallon jama'a sosai a wannan guri wanda suke ta mala a wannan. Ya suna malamin?
Biliyaminu.
Na'am?
Biliyaminu.
Sunan ka Biliya.
Eh.
A Malam Biliya, yau wani farin ciki kake da wannan rana ta Takuta hawa kan dutsen Dala?
Muna farin ciki da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna cikin farin ciki, masha Allah.
To Malam Biliya, akwai tambaya za mu yi ma. Akwai wani abu ne naka. Wannan abun naka ne. Kullum kafin kai amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi. Wannan abun wani abu ne?
Salatin Annabi.
Eh to shi ma salatin Annabi dama na kowa ne. Wannan shi suna ne na mallakinka. Misali abun ne naka aka mallaka maka, naka ne. Amma kullum kafin kai amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi. Malam Biliya ya kasa. Malam bismillah. Bismillah. Zo nan malam. Zo abokina. Zo kaji. Ya suna malamin? Ok, ci gaba da
Bayana, bayana, bayana. Kana yi ina zan bi ka da bidiyon. Haka za.
Eh, zan shiga ciki can ina yi. Kana ɗauko ni? To masu kallon mu, bari in je dai ina bayani. Kaɗan gyara kaɗan. Ya haƙuri fa. Ya Allah, kai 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 kai. To masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda muke muku bayani cewa mun hau kan wannan dutse na Dala, kuma kamar yadda kuke kallon jama'a ga su nan bila adadin, wanda kowa da kowa ya ziyarci kan wannan dutse, wanda kowa ke tuna da wannan rana ta suna shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan kowa yana murna da farin ciki da wannan rana, kuma ya hau kan wannan dutse wanda shi ma dan ya a tarihi ya kafa a tarihi ya hau kan wannan dutse. Saboda haka wannan dutse da kuka gani gashi nan jama'a bila adadin, kowa yana murna da farin ciki. Saboda haka ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe, insha Allah rabbi za mu dinga kawo muku program kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. To har ila yau dai masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda muke ƙara nuna muku, muna kan dai wannan dutse na Dala, kuma inda kuke kallon jama'a sosai a wannan guri wanda suke ta mala a wannan. Ya suna malamin?
Biliyaminu.
Na'am?
Biliyaminu.
Sunan ka Biliya.
Eh.
A Malam Biliya, yau wani farin ciki kake da wannan rana ta Takuta hawa kan dutsen Dala?
Muna farin ciki da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna cikin farin ciki, masha Allah.
To Malam Biliya, akwai tambaya za mu yi ma. Akwai wani abu ne naka. Wannan abun naka ne. Kullum kafin kai amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi. Wannan abun wani abu ne?
Salatin Annabi.
Eh to shi ma salatin Annabi dama na kowa ne. Wannan shi suna ne na mallakinka. Misali abun ne naka aka mallaka maka, naka ne. Amma kullum kafin kai amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi. Malam Biliya ya kasa. Malam bismillah. Bismillah. Zo nan malam. Zo abokina. Zo kaji. Ya suna malamin? Ajira Abdullahi, yau wata irin farin ciki kake da wannan rana ta Takuta da Allah kamu ga ka a dutsen Dala?
Marhaba bika ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ina murna da wannan watan da aka fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ni dai ba abin da zan ce illa ina murna sosai. Na ma rasa ma ni me ma zan ce.
Saboda murna da farin ciki.
Eh.
Ganin al'umma ko ina.
Ko ina da ko ina.
kowa farin ciki yake.
Kowa farin ciki.
Eh. To akwai tambaya.
Allah ya sana.
Abu ne naka. Wannan abun naka kullum kafin ka yi amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi, wani abu ne? Eh, malam ka gaza ko?
Wallahi.
To mun gode, mun gode, kai ƙoƙari. To masu kallon mu dai har ila yau muna kan wannan dutse na Dala kamar yadda kuke kallo. Yawa dan matsa abokina. Malam su karo tsayinsa. A ba ta nan ba. Ga ta.
Sunana Umar Labaran Abubakar.
Malam Umar Labaran Abubakar, gashi Allah ya kamo wannan rana ta Takutaha, wannan farin ciki kake da wannan rana?
Gaskiya ina farin ciki da wannan rana sosai har cikin zuciyata.
Na'am.
Ta zagayowar fiyayyen halitta.
Annabi Muhammad
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka maimaita mana.
Amin amin. To alhamdulillah, kamar inda kake farin ciki da wannan rana. Akwai wata tambaya guda ɗaya wacce muke so mu yi maka. Abu ne naka. Wannan abun naka kullum kafin kai amfani da shi amma mutane suna riga ka amfani da shi. Wai wani abu ne?
Wani abu ne?
Eh.
Kayan sawa.
To wala uwa da godiya muke. Duk da kaya kayi ƙoƙari amma baka mutanka ba, mun gode, Allah saka da alkhairi. Har ma bismillah. Ya suna malamin?
Sunana Aliyu Usaini.
Malam Aliyu Usaini ko?
Eh.
Malam Aliyu Usaini, a yau muna Takutaha da ganin jama'an nan a wannan kan dutse na Dala, wani farin ciki kake da wannan rana?
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki fiye da tunanin mutane. Ban ma sanya zan misalta farin cikin da na yi ba. Saboda wannan rana ce da ko makiyinka yana murna da wannan ranar.
Gaskiya ne.
Duk da makiyinka ne.
Na'am.
Rana ce ta haihuwar fiyayyen halitta
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gaskiya ne.
Wannan al'ummar dukkansu dan mutum ɗaya kawai suka zo. Kuma iya na saman nan ne kawai.
Zan shi suka zo. Na'am.
Banda waɗanda Yawwa,
wanda suke a ƙasa suke jira su hau. To Malam Usaini, alhamdulillah, za mu yi amfani da wannan dama mu yi maka wata tambaya guda ɗaya.
To Allah ya sa na.
Malam Usaini, abu ne naka.
Eh.
Wannan abun naka kullum kafin ka yi amfani da shi amma sai mutane sun riga ka amfani da shi. Wai wannan abun wani abu ne?
Numfashi ne.
Tare ba shi ai in babu shi kaga ai tafiya za a yi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma an riga ka amfani da shi kaga ai an riga ka tafiya za ka yi. To Malam Usaini dai ka faɗi wanda kai ma mun gode, Allah saka da alkhairi. Sunan malamin?
Sunana Aliyu Adam.
Malam Aliyu Adam, gashi ka zo wannan kan dutsen Dala. Wani farin ciki kake da wannan rana ta zagayowa ta sunan shugaba sallallahu alaihi wasallama inda kaga jama'a a wannan rana?
So a gaskiya a wannan rana ina farin ciki sosai ga wannan mutane da suka zo gurin nan. Ina wa kowa fatan alkhairi tafiyayen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda suka zo kowa dan murnar sai ya bayyana irin farin cikin da yake ciki a cikin irin wannan rana. Ina yi wa kowa fatan alkhairi sosai dan a gaskiya na ji daɗi sosai a cikin zuciyata.
To Malam Usaini, alhamdulillah, za mu yi amfani da wannan dama, akwai tambaya da za mu yi ma. Abu ne naka. Amma wannan abun kullum kafin ka amfani da shi mutane sun riga ka amfani da shi, wani abu ne?
So zan iya cewa kamar Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallama. Eh, dama duk nan namu ne, na kowa ne wanda muke son sa, gaskiya ne. Eh, an yi amfani da shi, gaskiya ne.
Eh, abin da ya fuskanta
To alhamdulillah dai kai ma dai kai ƙoƙari amma ba wannan mun gode.